Da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Yau kuma ga Bahagon Mai Takwasara na ƙara kawo maku, duk da cewa tun da ya aski ba mu ƙara yin hira ba. Wannan tasha dai kun san cewa kusan kamar tashar Gurmaɗa ce. Duk inda suke za mu bibiye su, za mu kawo masu hirarraki da sauran abubuwa, za ku ji daga gare su rayuwarsu, ci gaba da kuma ƙuduri. Bahago, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Bahago, tun da kai aski, duk tun da kai aski, Bahago, baka ƙara yi ma mutane gaisuwa ba, ba ku gaisa da al'umma ba, musamman masoyanka da ke bibiyar ka waɗanda suka damu cewa baka da lafiya.
Abin da zan cewa, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba, kuma ina ma kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To ba
Allah ya sa mu dace.
Bahago, kan askin nan za mu fara hira fa kafin mu shiga doguwar hirar mu. Mutane sun saba ganin wannan gashin, kuma daɗi suke ji su ga ka tsige shi ka jefa ma abokin wasa, dan an san cewa in dai ka tsige shi to sai ka ba da. To yanzu kuma ka aske abin da ake tsigewa, akwai wani salo ne na dambe ko me dalilin askewa?
Eh, akwai salo, kuma zai iya faɗa ma abin da dalilin aski. Aski mama ta gani ta ce ba ta so na aski shi. Abin da ta so shi nika so, abin da ba ta so ba na so.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Sannan kuma shi wannan aski gaskiya ba na ɓoye ma komai, lalle askin da na yi ya ɗan taɓa ni. Ko ba haka ba? Don yadda nake da da askin yanzu ba haka nake ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Eh.
To abin da nake fata, Allah ya samu dace, Allah ya ba mu sa'a. Shi kawai nake fata.
Ya taɓa ka kamar ya ƙarhin ka ya ragu ko ko?
Eh to, gaskiya kai ma ka sani, don yadda nake da da askin nan, ina yin askin kaga na zube. Amma duk ba ruwa mamana ba ne. Ni dai farin cikin mamana, in ta ce ta ji daɗi, ni ma na ji daɗi. In ta ce ta ji haushi, ni ma na ji haushi.
Haka ne.
Abin da ya sa na yi askin kenan.
Bahago, to bari mu bar magana aski haka nan mu tafi kan wasu 'yan dambabbaki da ke gaban ka yanzu. Duk da cewa ga festival ya taho, kuma ka san festival yana haɗa Gurmaɗa da Gurmaɗa.
Eh to.
Ya kake ganin haka?
Ba da kasancewa ni dai abin da naka fata, abin da mun ka je nema Allah ya ba mu. Allah ya samu dace. Allah ya she mu kunya albarkacin Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Albarkacin Sayyidu Sadati. Albarkacin la haula wala billahi al-azim.
quwwata illa Bahago.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kawai naka fata.
Bahago, ba za mu bar wannan tambayar ba duk addu'o'in da za ka yi. Akwai Gurmaɗa da yawa waɗanda sun za su shiga damben festival daga jihohi daban-daban. Kai kuma za ka ɗaɗa kara daga cikin waɗanda za su wakilci jihar Katsina. Akwai waɗanda abokananka ne na kud da kud. Kaga musamman Garkocin Doka, kaga ba daga Katsina zai tafi ba. Akwai Ali Kanin Bello, kusan aminin ka ne, har magana ka taɓa yi cewa komi aka baka za ka yi ɗiban rabi ka bashi. To idan dambe ya haɗa ka da makamantan irin waɗannan mutanen, ya kake tunani?
To, dambe ba da kasancewa, ko ba haka ba? Ali dai mai gidana ne. Eh, kuma Ali ko me duniya in dai zai faru gare shi ba na fata. Yadda ka san ba na fata wani abu ya samu Dogo a rayuwana. Haka ba na fata wani abu ya samu Ali. Sannan kuma wannan dambe da zamana, ni dai abin da ka fata, yadda an ka je lafiya, Allah ya ba mai rabo sa'a.
a dawo lafiya.
Albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu
Amma kana ganin za a yi in ta haɗa?
A gaskiya ba zan ce za a yi ba, kuma ba zan ce ba za a yi ba.
Amma dai sai ta haɗa ɗin.
Ko ba haka ba? Ba na ma fatan ta haɗo mu. Dan ba ma nauyin mu ɗaya da su ba gaba ɗaya. Kawo gaba ta haɗo mu in Allah ya so ya yarda. To shi ɗaya naka fata. Ba na fatan ta haɗo da duk wani wanda naka jin nauyin shi. Amma kuma Allah dai ya ba mai rabo sa'a. Ba a san yadda wasan za ta kasance ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Allah dai ya samu dace.
Bahago, akwai wata tambaya da mutane suke ta so a yi maka. Ya kake ji a ranka irin baƙin dambe da ake yi tsakanin Dogo Mai Takwasara da kuma Ali Kanin Bello? Musamman damben sarauta da ta kasance.
To, ni zan ji kowa nawa ne. Eh.
Amma wata kusan tafi wata.
Eh to, Dogo na buge Ali, Ali na buge Dogo. Sannan kuma kayan duk Dogo ya buge, wai kayan duk Ali ya Dogo ya bubbuge shi.
buge Dogo, Dogo ya buge Ali.
To kaga duk abin da aka yi wa Allah sai ya ara ma rana.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Sannan kuma shi Dogo yanzu ya kamata ma ya ɗan aje dambe ya bar mu kawai. Tun daga ƙarfi na kawo. Ya kamata kawai ya aje. Ni in yau Dogo ya aje dambe, ni ko duk wanda bai zaton in yi dambe da shi, tsakanin na darajar Muhammadu Rasulullahi sai na yi dambe da shi.
Ko waye?
Ko ma waye.
Ko su su Alin?
Ba na fatan dambe ta haɗo mu da Ali ko me za a sa.
Na gane to.
Ali ɗaya na ɗaya ne. Amma in ba Ali ba, duk ɗan damben duniya Daidai da kunu ne.
da yake taɓa Dogo.
Wallahi in dai akan Dogo na, na kwammace mu Allah ya kawo mana alƙawalin da sai dai in ya buga in mutu har la ila.
Wa kenan?
Ni.
Eh.
In dai akan Dogo ne.
Eh.
Duk wani gurmaɗa Ali ɗaya ɗaya ne. Amma akan Dogo da Ali babu abin da ban iyawa wallahi a rayuwa na. Abin da ne naka so, Allah ya sa mu dace, Allah ba mu rabo sa'a.
Amin. To kenan kai kana ganin to, amma kuma da kake ta son Dogo ya aje, Dogo ya aje, ya bar maku yaƙi. Kar ka manta fa har yanzu ba kamar Dogo.
Ba kamar Dogo, amma kuma akwai
Ko ka buge Dogo sai an ce Dogo.
Akwai kuma na bayan shi.
Eh, akwai bakin kare na bayan Dogo, mun sani. To amma kuma muna son ka sani. Mun sani akwai ka, ga Bahagon Ali Yaron shi ma ya shiga ma cikin hira. To amma abin da muke so ka sani, shi ho Dogo Dogo ne.
Dogo dogo ne, Dogo ya lokacin shi.
Dogo dogo ba a tare mai yaƙi.
Ya kamata ya ɗaga mana ƙafa mu ma mu samu abin da za mu samu. Dogo ya lokacin shi, ko yanzu dai mun gode ma Allah. Amma ya kamata in dai gani gani. Wallahi babu wanda muka shakku all Najeriya. Dan waƙa guda ce.
All artists ba mu cire ma kowa hulla.
Kowa.
Kowa ba mu cire ma.
To amma kuma ga Garkuwa kuma yana nan, ko shi ma lokaci yayi.
Eh to.
Garkuwa ya kamata, ai duk su ne ya kamata su aje.
A'a. Ana dai zuwa dai, a tai dai, a tai a hakan dai.
A tai a yaya?
A tai a haka. Amma ai ko taɓe kansu sai mun taɓe kai ne kowa yi.
Da yardan Muhammadu Rasulullahi.
Yawwa.
Bahagon Ali Yaro, ba mu gane a tahi a haka ba.
Mu je a hakan su yi mu yi.
Eh.
Kowa ai an san shi.
Shi Bahagon Mai Takwasara yana magana akan cewa ganin Dogo yasa yake ɗaga ma wasu ƙafa, yasa bai bugun kan wasu. Amma in yau ya zamto ba Dogo, to ba uban da ba zai buga ba. To kuma kai ka ce a tahi a haka.
Haka ne, ba magana wai ce wai Dogo ya aje ko ya aje dambe haka. Tunda yanzu bai da duk wata sana'a da ta wuce mai dambe, ko ba haka ba? In ya aje kila zai takura. Amma a bari iya wuya irin dai zuwa shekara nan, zuwa shekara 2 haka. Sai ya aje. Ya bar mu da sauran. Mu ma ai zuwa nan gaba za mu aje, mu bar na ƙasa gare mu.
Eh.
To, su zan goma.
To Bahago, bari in maku wata tambaya ku biyun nan akan Ebola. Bahago Mai Takwasara, kai dariya. Dago kanka.
Kunya na gaji wallahi.
Tunda ka yi zalunci?
Ebola, mai gida. Ebola. Ni ne nake da haushin shi. Amma ta wani ɓangare ban da haushin shi.
Wani ɓangare kenan?
Wallahi.
Kafin ka ce ɓangaren wani, me yasa kake jin haushin shi?
Eh, ya yi mun kisa biyu ban rama ba. Amma shi kuma kaga inda zan rage haushin shi, ka gane?
Eh.
To wannan yaro na ne shi kuma.
Eh.
Na mutu da haushin shi kuma har ya mutu ya bar dambe dai, ga wanda ya sa ya ritaya dambe.
To amma ai sai mu ga cewa akwai mabiya Ebola waɗanda za su iya anso mai fansa, kuma kuna dambe da Rabe Bahago.
Eh, muna jira.
Ka buge Rabe so huɗu, ya ce ya buge ka so biyu. To ya rama mai kenan koko kana bin su bashi su biyu?
Tashi ya ɗauko ko ta mai gidan shi.
Oh, tashi ya ɗauko ko ta mai gidan shi.
Yawwa. In nashi ne ya ka ɗauka in jiya, in kuma na mai gidan shi ne ya haƙura kuma in jiya.
To shi mai gidan ba zai iya ansa ba tun da ya ritaya?
A wallahi fansan nan ta yi ƙarfin shi. Ina, wannan fansan ta fi ƙarfi sai dai lahira.
To kai Bahago, baka nemi fansa ba ne ba har ya ajiye?
Wallahi Allah bai jima da buge ni bai aje damben. Wallahi Allah bai jima da buge ni bai aje damben gaba ɗaya. Na ji haushin barin damben shi. Amma in na tuna kuma abin da wannan Bahago ya mai, sai in ce eh to ba komai, dambe ce.
Bahago, ai Bahago Mai Takwasara, bayan ka buge shi, akwai damben mota da kuka yi a Abuja.
Wannan zalunta.
Da ƙyar ya sha. Ko damben da ƙyar ya sha.
Wannan ban ɓoye ma komi, Aminu Mai Anguwa da Ali Zuma su sun ka zalunta.
Eh.
Don an ce duk wanda ɗaga hannu an cire shi.
A doka.
A dokar dambe. Kuma an ce duk wanda ya ce bai iya, To mun zo muna dambe da Ebola, Ebola ya ɗaga min hannu.
an winning ɗin shi.
Me ya kamata a yi?
A baka nasara.
Eh?
A baka nasara.
To sai an kai murɗa murɗa wai da yamma sai an dawo dambe. Eh? Kuma an ce duk wanda ɗaga hannu a lokacin an cire shi har la'ila.
To Bahago, iyayen gidanka ba su sa baki ba akan al'amarin?
Iyayen gidana sun sa baki, ko ba gaskiya ba. Don ban iya mantuwa da Alhaji Yahaya Kashi Kankari, su Abdul, su waye.
Masoya na, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ban iya mantuwa da su, ko ba gaskiya ba?
To.
Dan akan abin nan babu abin da ba su yi ba. An dai nuna ne an yi ƙarin su.
Bahagon Mai Takwasara, bari mu aje wannan hirai a gurguje. Zan ma tambaya akan Bahagon Ali Yaro. Mun ga akwai 'yan damben da ya kamata a ce suna bashi dambe, musamman gehen kudu, amma kuma ba su bashi ba. Akwai Rabe, akwai Alambata Isaka. Me dalilin da kake yasa kake ganin cewa sun ƙi bashi dambe amma kai suna baka?
Tsoro ne suka yi.
Eh?
Tsoro ne suka yi.
Kamar ya tsoro?
To, in ba tsoro ne, ai ya zo kuma an haɗo su da ɗan Ali. Ɗan Ali ya ja shi. Ko kuma ɗan Ali ya ce ya. Sai ya ƙyale shi. To kaga bai ja ba, shi ma bai ja. Ko ba haka? Amma me, in mutum na jin wani abu, gobe ma rana ce.
Bahagon Ali Yaro, mun ga shekaran jiya da za ka yi dambe da wuta da Bahagon Audu Argungu. Ka je gurin Rabe. Kama shi kai ne koko alfarma ka roƙa kai ya kama ka?
A'a, ba wannan magana. Ni ba ɗan dambe ne zan roƙi alfarma kai ya kama ni ga dambe ba.
Hakuri ka bashi?
Ina, ba wani magana ba shi haƙuri. Ban ba shi haƙuri ba. Tun bai ma kai haka ba, tun bai ma kai haka ba, tun bai zafi haka ba ni nike son mu yi dambe da shi. Gaban shi mun samu yi dambe da Ebola. Har Sokoto mu yi dambe da Ebola gaban shi. Amma gaskiya ni bai taɓa kama ni ba. Kuma ni kaina na taɓa kama shi wani lokaci na taɓa kama shi. Ya nuna min ba zai yi ba. To, ka san kuma dambe yadda take, in kana takurawa mutum ya ce ma ba yi, kawai ka ƙyale shi. Tunda Ba dole.
ba dole.
To a shekaran jiya kama shi kai koko?
Shekaran jiya mun hito, na hito don na zo Katsina a yau ɗin ban yi dambe ba, washe gari.
Ba ka yi ba.
Washe gari ni ga ba damben zan yi ba. Kuma shi in damben yake so ai ba wai sai ya je ya ɓoye ba, kartika tunda dai ko waɗanda suka fi ni zafi yana dambe da su. Ko ba haka ba? To ni bai kama ni ba. Na dai kama shi shegiyar mota, ya ce min da Rabe zai yi. Amma in je in tambayi Rabe in yana iya barin mu yi dambe, sai ni ce Rabe ya bari mu yi dambe. Ka ji dalilin da je wurin shi ne magana. Amma ni ba wani ɗan damben da zan ce wai kai ya kama ni ko wani abu haka.
To amma shegiyar mota kuna wannan damben da shi kuna yi a ba ma a Kebbi kaɗai ba.
Eh.
Ya damben naku, mutane suna son damben.
Wallahi to shegiyar mota gaskiya ni kamar dai mace ni mai sai don
Eh. In dai an haɗu.
Za mu yi dambe in dai yana tsaye ban ɗauke shi ba gaskiya. Damben kenan.
Amma kuma na ga mutane na son damben ku.
Eh to yana ɗan tsaye da tsayi. Dai ma abba ya yi. In yana tsaye ai ba ta yi haka, ba ta haka.
Shi yasa jiya ka huce kan yaron shi.
Wallahi Allah.
Eh.
To yaron ma ai.
Ya ce ya taɓa buge ka.
A ƙarya yake.
Eh, amma kuma gaban makaɗi ya ce ya buge ka.
Wallahi ƙarya yake.
An gashe da jiya ko?
Wallahi, wallahi ƙarya yake. Ai ni ba na ƙarya kisa. In an buge ni ina cewa an buge ni. In kuma na buge.
Mai ƙarfi, shigo ka ba da gudunmuwa ka kace me?
Na ce ni gaba na ya buge shi Makwa.
Ya buge wa? Ya buge wani?
Ya taɓa cewa ya buge ka ba wani shagon.
Ya buge shi a Makwa.
Ka ce in ka
Ok, ana damben amma.
Ana yi.
Suka yadda.
Kisa ta biyu kenan aka yi mashi. To Dogo, kai kuma Bahagon Argungu ya ce, ko kuma masoya ne ma suke cewa wai akwai wuya a Lagos.
Wannan ne?
Eh.
Ai ni Bahagon Audu ya sani. Shi in ma ana magana bai ma kamata ya yi magana.
Bai da
Wannan hanya ce. Da an taka da ya haɗe da
A, ba wai kisan ba, wai wace irin wahala ce suke cewa akwai wuya a Lagos?
A dambe ce, dambe ce aka yi ya buge shi.
To ni ko kafin ya buge Lagos, Sokoto sai na jera mai kisa huɗu.
A Lagos baka buge shi ba?
Lagos na jera mai kisa uku. Na jera ma Bahagon Ondo kisa tara.
Kai, tara.
Tara.
Ni na ba damben mota.
Na damben mota kuma ni na cire Bahagon Audu duka ɗaya.
A nan Katsina ka buge shi?
Nan Katsina ai ban taɓa, bai taɓa tahowa Katsina, ina Katsina ba sai wannan karan. Kuma wannan Ko da ya zo sai giyan na ciwo.
Kuka haɗe. Eh, bindigai.
Don da haka namu a shafa haka.
Eh.
To sai dai abin da Allah ya.
To Bahago, gashi an ce Shagon Audu na nan isowa, Garkuwar Cindo na nan isowa. To so kuke ku kori 'yan damben gaba ɗaya koko waye ya shigo daga ciki? An tashi kenan koko me?
An tashi.
To kuma arewa babu mutane. To gai Sule.
Kai baba a yaro, ka bari da Allah magana. Ka dawo nan ka gogi tabaraki. Kai Sule, ka dawo nan ka gogi tabaraki, ana gaya ma.
Sule.
Ka dawo nan ai magana ka samu tabaraki.
Sule.
Iyayen gidanmu da masosin mu da ba.
To ka tsaya ai magana da
Babu 'yan sanda su ɗan Ali zuwa ya duk sun
Eh, Sule, ka tsaya da Allah ai magana da kai.
Magana.
Nan iyayen gidan.
Sule, gashi an ce Garkuwa ya shigo. Mai gidanka, sabon mai gidanka na yanzu. Wani abun mamaki za ka yi ma Garkuwa, ko kuma wani irin tsaraba za ka bashi? Tunda gashi yau ka yi dambe ba kisa. Kuma Garkuwa zai so a ce ya ga yadda Mani ya ɗaukaka, kai ma ka samu wannan ɗaukaka. Duk da cewa kai ma ka buge matasa na 'yan dambe kamar yadda Mani ya buge. Amma kuma kar ka manta fa, ta wani gefen kai kamar kana sa wasa. Wani albishir za ka yi mashi?
Ba shi kaɗai ba, har da wannan iyayen gidan nan. Dukan su ina so ne na faranta masa rai. Kuma shi ka san komai lokaci ne. In lokaci ya zo, Allah ya na faranta masa darajar mu.
Sule, ina batun fansarka?
Ta.
Alin ba ta yi saka.
Baba Ali.
Eh.
Alin ba da ni ko gobe ka da dan ba za ka zan yi dan ba da ni fa.
To ai kai baka neman fansa.
Eh?
Baka neman fansa.
Shine ba zai ban dan ba.
A ka nema ya hana?
Eh, so ɗaya.
To so ɗaya ke neman fansa?
A na ne ma ka san ni ba rigima nake a dan ba.
A'a.
Da na zo ni na ce mai ban fansa. Ni ba na rigima a dan ba, ka san. Na zo yaran suka taso bu suna hawa hawan yaro na je na zagi na ya ƙyale su kawai ni.
To ai shi da ma sana'ar dambe ka san yadda take.
Ko ba zai yi damba da Ali ba, kuma lokacin da muka damba da haka suka bari. Eh, Su suna masu waye dukkan su ga da ido ma ba an wadi ba.
Ita fansa. To amma kaman Bahagon Mai Takwasara, sanda Ebola na neman fansa ai bin shi ya ta yi.
Eh.
To kai ma bi ya kamata.
Ba muna wuri ba.
Eh.
Allah ya ba mu sa'a.
To gaban mai gidanka kenan. To shi kenan, bari ku shiga gaba ɗaya, bari a yi hoto.
Idan za ka
Ku shiga gaba ɗaya, gurba ɗaya su shiga gaba ɗaya.
Kaji, ka tahi da Sule ko da sati 3.
Ku shigo haka kai.
Ni ko na yi alƙawarin Allah.
Ka tahi da Sule.
Sule.
Eh.
Zan je da shi inda aka zuwa sai dai
Ka je da shi can birnin Kebbi, daga nan ka je da Sule Lagos.
Mai halaccin da in Allah zuwa da ya mutu baya mantuwa.
To shi kenan.
Karanci da ka riƙe wa Musulun.
To shi kenan.
Ko da wata 5.
To wani albishir za ku yi masoya gaba ɗaya a lokacin?
Sai Aliyu an ja mai kunne. Kai wannan
Mata da maza. Muna ma kowa fata alkhairi. Allah ya sa mu
To mun gode. Mun gode bago. Sallallahu alaihi wasallam.